Dukkaninmu fa mu al'umma gaba ɗaya. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, ya Rasulallah, ka gaya musu, qul inna ma ana basharun mislukum, ni mutum ne irinku, ni mutum ne irinku. Sai ya ce annama ilahukum ilahun wahid. Allah ne ce ka biya musu wannan karatun, ko za su iya riskarsa ko ba za su iya riska ba, masana ilimin za su riskar da su. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kul, ka gaya musu, innama ana basharun mislukum yuha ilayya, ni mutum ne irin ku da ake mun wahayi. To amma wani zance na Allah da yake so i koya wa mutane, sai ya ce ka gaya musu annama ilahukum ilahun wahid. Tunda ice ka ce kai mutum ne irinku da ake mun wahayi, to tunda ya ce irinmu ne, inda mu ne za mu yi magana ba hadaratu zatil aliyya ta ce za ta yi magana ba, to da sai a ce annama ilahuna ilahun wahid, Ubangijinmu ɗaya ne. Sai Allah ya ce a'a, kai ka cire kanka tukunna, kai abinda za a ce ka ce gaya musu annama ilahukum ilahun wahidun, Ubangijinku ku mutane Ubangiji ne wahidin guda ɗaya. To kamar mai tambaya zai ce to shi a wani mawkifin aka ajiye shi? Ya ce ka ji mawkifinsa, abinda za a ce qul huwallahu ahad. Kai abinda za ka ce, kakka ce Allahu wahid, kai ba wahidiya ka sani ba. Ga profesa zai zo insha Allah, watakila zai yi magana akan wannan, zai ƙara wa mutane magana akan wahidu da ahadu. Mu wahidu muka sani duk inda za mu kewaya, shi kuma ahadu ya sani, da ahadu ike mu'amala, mu kuma da wahidu. Wannan fasalin ba ƙarami ba ne, zance ne babba wanda Allah yake so mutane su rabu da wasa, su yi ƙoƙari su riski abin da yake so su riska. Don haka sai ya zama shi annabi shi ainul haƙƙin, shi abin da ake kiransa sahibul haƙƙin rabbani, ainin gaskiya, ma'asumi da duk abin da za ka yi ba maganar wai sabo ma, maganar sai ka je gaban Allah ya ga abin da ka zo da shi ya dace da abin da annabin ya faɗa.